قال المؤلف رحمه الله: وأما النار فإنها دار الخبث في الأقوال والأعمال والمآكل والمشارب ودار الخبيثين. قال الله تعالى: ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا ويجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. والله تعالى يجمع الخبيث بعضه إلى بعض ويركمه كما يركم الشيء المتراكب بعضه على بعض.
Tarakibu.
ثم يجعله في جهنم.
ثم يجعل.
ثم يجعله في جهنم مع أهله وليس فيها إلا خبيث. ولما كان الناس على ثلاث طبقات: طيب لا يشوبه خبث، وخبيث لا طيب فيه، وآخرون فيهم خبث وطيب، كانت دورهم ثلاثة: دار الطيب المحض.
كانت دورهم.
دار الطيب.
كانت كو كانت دورهم كو كانت دورهم.
دار الطيب المحض.
Kafin nan.
كانت دورهم ثلاثة.
ثلاثة.
ثلاثة ثلاثة.
نعم.
كانت دورهم ثلاثة: دار الطيب المحض، ودار الخبيث المحض، وهاتان الداران لا تفنيان، ودار لمن معه خبث وطيب، وهي الدار التي تفني.
تفنى.
تفنى، وهي الدار التي تفنى، وهي دار العصاة، فإنه لا يبقى في جهنم من عصاة الموحدين أحد، فإنهم إذا عذبوا بقدر أعمالهم أخرجوا من النار فأدخلوا الجنة، ولا يبقى إلا دار الطيب المحض ودار الخبيث المحض. وقوله في الحديث:
نعم.
وأمركم بالصلاة فإذا صليتم فلا تلتفتوا، فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan yammaci na Laraba, yau 8 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ke daidai da 17 ga watan 2 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatun littafin Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib na al-Imam Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 22. Mala yake cewa: wa amma an-naru fa innaha darul khubthi fil aqwali wal af'al wal ma'akili wal masharibi wa daril khabithina. Bayan yayi maganar aljanna, cewa ita aljanna gida ce ta mutanen kirki, sai yake cewa amma nar, ita kuma wuta, fa innaha darul khubthi fil aqwali wal af'al, ita ce gida ta kazanta, kazantar ayyuka da kazanta na maganganu ko kazanta ta ayyuka, wal ma'akili ko ta abinci, wal masharibi ko ababen sha, wadarul khabithina, kuma ita ce gida ta mutanen banza. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce: liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Allah ta'ala ya yi hukuncin sa ne domin ya tantance wanda yake mutumin banza daga mutumin kirki, ko ya tantance na banza da na kirki.
Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, ya sanya na banza sashinsa akan sashi, fayarkumahu jami'an, ya tarkata shi gaba ɗaya, fayaj'aluhu fi jahannam, ya jefa shi cikin jahannama. Ulaika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru taɓaɓɓu. Fallahu ta'ala yajma'u al-khabitha ba'dahu ala ba'd, Allah ta'ala yana tattara ƙazantacce sashinsa akan sashi, fayarkumahu kama yurkamu ash-shay'ul mutarakibu ba'dahu ila ba'd, ya tarkata shi kamar yadda ake tarkata abubuwan da abin da yake tarkace sashinsa akan sashi. Thumma yaj'aluhu fi jahannam, sannan ya jefa sa cikin jahannama, ma'a ahlihi, tare da ma'abotansa. Falaysa fiha illa khabith, babu wani a cikin wuta sai wanda yake kazantacce, mai kazamin aiki ko mai kazamar aqida. Wato bayan malam yayi magana akan cewa dalilin shiga wuta shine dalilin shigar aljanna ga 'yan aljanna shine at-tib, mutum ya zama mutumin kirki, yayi aikin da yake na kirki, wannan shine yake zama sabab na shiga aljanna, kamar yadda ayar da ya ambata a baya take nunawa. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidina, zuwa da wannan fa'un din, fa'ut taqib, wacce tana zuwa li bayani anna ma ba'daha sababun lima qablaha, dan bayanin cewa abin da ya gaba yake tare da ita ko a gabanta yana zama sababi ne na abin da ya gabace ta. Mala yake cewa to yadda Allah ta'ala ya sanya at-tib shine sabab na shiga aljanna, to haka nan al-khubth shine dalilin shiga wuta. Wato kasancewar mutum ya aikata aikin banza ko yana maganganu na banza ko aƙidarsa ta banza, ko ya ci abin da yake haramun wanda shi ma khabith ne, ko ya ci abin da yake ya sha abin da yake haramun ne a rayuwarsa, ko yana shan abin da yake haramun ne a rayuwarsa, wannan duk asbab ne na shiga wuta. Saboda haka wuta sai ta zama gida ce da ta tattari ƙazanta, ƙazantaccen ayyuka, ƙazantattun maganganu da ƙazantattun aƙidu. Duka sakamakon ma'abotansu shine a tattara su, a tarkata su, a watsa su cikin wuta. To shine kawo wannan ayar li yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fa yaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Sai ya ce walamma kana an-nasu ala thalathi tabaqat, kasancewar mutane sun kasu gida uku. Tayyibun la yashinuhu khubthun, ko wanda yake wato nagartacce ne, kyakkyawa ne, tsabtatacce ne, babu wani ƙazanta tare da shi. Wato akwai wanda yake mai tsafta ne, baya tattare da ƙazanta. Wa khabithun la tiba fihi, da wanda yake kuma ƙazantacce ne, babu wani abu mai kyau tare da shi, babu wani abu mai tsafta tare da shi. Wa akharuna fihim khubthun wa tib, akwai kuma waɗanda a tare da su akwai ƙazanta, akwai kuma abin da yake kyakkyawa, nagartacce, tsaftatacce tare da su. To kasancewar mutane sun kasu gida uku, akwai wanda yake gaba ɗayansa da shi da aƙidarsa da ayyukansa duk abu ne wanda yake mai tsafta, nagartacce, na ƙwarai. Akwai kuma wanda gaba ɗaya da shi da aikinsa da aƙidarsa da duk irin maganganunsa na banza ne. Sai kuma wanda yake ya haɗa wannan da wannan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, akwai mai kyau, akwai mara kyau tare da shi. Mutum ne musulmi amma kuma yana aikata ayyukan da ba masu kyau ba. To shi yasa sai Allah ta'ala ya tanadi gidaje guda uku a ranar lahira. Gida na farko shine ce daru tayyibil mahd, gidan da za a sanya wanda yake at-tayyibul mahd, wanda yake tsabtatacce ne tsantsa, babu wani kazanta tare da shi. Ita ce aljanna. Babu mai shigarta sai wanda yake tsabtatacce, wanda aƙidarsa ta zama mai tsabta, ayyukansa suka zama mai tsabta, halayyarsa da ɗabi'unsa ma suka zama masu tsabta. Wannan shine ɗan aljanna. Sai kuma ya ce wahiyar da abin nan, sai ya ce wahatani darani yawwa, sai ya ce wa darul khabith al mahd, da gidan da yake na ƙazantacce ne tsantsa, wanda shi ƙazami ne tsantsa ta fuskar aƙidarsa, ta fuskar ayyukansa, ta fuskar mu'amalarsa, maganganunsa, komai nashi ƙazanta ce.
To shi ma wannan akwai gidansa. To wa hatani darani la tafniyan, waɗannan gidajen guda biyu ba za su ƙare ba, babu ranar ƙarewarsu. Wanda ya shiga gidan da yake na tsabtatattu ne tsantsa, to ya shiga gidan da har abada kuma babu fitowa, ba za ta ƙare ba. Wanda ya shiga gidan waɗanda suke ƙazantattu ne tsantsa, su ma wannan gidansu har abada ba zai gushe ba, ba zai ƙare ba. Wadarun liman ma'ahu khubthun wa tib, sai kuma gida na uku shine gidan wanda yana tattare da ƙazanta kuma yana tattare da tsafta, wato ya haɗa sifofin guda biyu. Gashi yana da kyakkyawar aƙida, musulmi ne, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da ranar lahira, aƙidarsa zanzan ta cika. Amma ta fuskar ayyuka akwai sakaci wajen aikata wajibi, akwai sakaci wajen aikata haramun, akwai wani abu watakila nau'i na zalunci tare da shi, mu'amalarsa da waɗanda yake zamantakewa da su ba ta da kyau, baya cin halal, baya cin haram, baya cin halal sai haram, ko yana haɗa halal da haram ya ci. To kaga wannan ta fuskar imaninsa da aslul iman da yake cikin zuciyarsa yana ɗauke da wani abin da yake mai tsafta, shine imani, shine aƙida mai kyau. Amma kuma ta fuskar ayyukansa yana ɗauke da ƙazanta. To shi ma wannan gidansa daban, wutarsa da za a sa shi a ciki ba wuta ce mai ɗorewa har abada ba, wuta ce ta a ƙone wannan dattin da yake jikinsa da ƙazamtar da yake tattare da shi, sannan a tsamo shi a kai shi ainihin a kai shi aljanna. Saboda haka waɗanda suka shiga aljanna wannan babu maganar cewa akwai wata rana da za a ce su fito, a ce a farashin da suka biya ya ƙare, ko daman an ba su ne na wucin gadi, saboda haka yanzu su fito sai sun sake yin wani abu kuma daban sannan a sake mayar da su. A sun shiga cikin ta khalidina fiya abada, saboda haka zama za su yi a ciki ba ranar fitowa. To haka nan su ma kafirai in suka shiga aljanna su ma sun shiga kenan har abada, saboda haka babu ranar fitowa. Wanda duk ya shiga yana mai kafircewa Allah, yana mai shirka da Allah, la ya mutu fiha wa la yahya, haka zai ta zama a cikinta. Wanda yake kuma mumini ne, shi kuma za a sa shi wutar da za ta ci ta cinye ƙazantar jikinsa. A wata ruwaya ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari cewa za su ma mutu, sannan Allah ta'ala ya sake fitar da su, a raya su, a sa su aljanna. Saboda haka la ya mutu fiha wa la yahya, wannan ana maganar kafirai ne, amma ba mumini ba, ba wanda yake musulmi ba. Shi wanda yake musulmi in an sa shi a wuta aka ƙone shi gaba ɗaya zai ƙone gaba ɗaya, sannan sai Allah ta'ala ya tsamar da shi daga baya, kuma sai a sake dulmiya shi a cikin tafkin rayuwa, sai a fito da shi kuma wata sabuwar halitta, a sake masa ƙirar ɗan aljanna, sannan sai a kai shi aljanna. To saboda haka wannan wutar da aka ƙona waɗanda suke ‘yan abin nan mumine ne masu saɓan Allah, ita wannan wutar ta gama aikinta, saboda haka wannan za ta ƙare, wannan ba har abada ba ce. To wannan magana ita ce magana da take kat dangane da ra'ayin Ibn al-Qayyim, domin akwai inda aka jingina masa maganar cewa ya ce da wuta za ta ƙare, ya ƙolu bi fana'in nar, cewa duka wuta ma gaba ɗaya Allah zai ƙarar da ita, da ba tare da an ce ya bambance ba tsakanin wutar da ake sa kafirai da kuma wutar da ake sa usatil muwahhidi, masu tauhidi amma masu saban Allah. Don haka sai ake jingina masa alqawlu bi fana'in nar. To wannan magana tashi anan ta share duka wata magana da za a jingina masa, domin anan karara ya kasa gida wutar gida uku ne. Saboda haka fana'un nar, in an ji yayi magana fana'un nar, yana maganar naru usatil muwahhidin, wutar da za a sanya masu tauhidi masu saban Allah, ba wai yana nufin wuta alal itlaq ba. Ya za a iya ce bayan a cikin ayoyi yawa Allah ta'ala ya sifanta waɗanda suka shiga wutar nan za su dawo makhalina fiha abadan, bayan kalmar khulud kuma aka ƙara ƙarfafa ta da kalmar abadan, ya kuma zai ce wannan wutar za ta ƙare?
Kaga bata zama har abada ba kenan. Saboda haka wannan maganar ita ce za ta wato saisaita duk wata maganar da aka jingina masa na ta alqawlu bi fana'in nar, cewa wuta za ta ƙare. To shine mala yake cewa wa hiya darul lati tafna, wannan wa darul liman ma'ahu khubthun wa tib, sai kuma gidan da wanda yake tattare da kazanta yake tattare kuma da tsafta. Yana nufin kazanta ta fuskar ayyuka, tsafta kuma ta fuskar aqida. Aqidarsa mai kyau ce, yana da tauhidi a zuciyarsa. Wa hiya darul lati tafna, shi to wannan gidan wutar ita ce wata take karewa. Wa hiya darul usat, ita ce gidan da ake sanya masu saban Allah, ba kafirai ba. Fa innahu la yabqa fi jahannama min usati al-muwahhidin ahad, domin babu wani wanda yake mai sabo cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai kadaita Allah, da zai ci gaba da zama a cikin wutar jahannama. Fa innahum idza uzzibu bi qadri a'malihim, atanuska bi qadri jazaihim, ukhriju minan nari fa udkhilu al-janna. Saboda su al'usat, masu saban Allah, idan aka azabta su gwargwadon laifuffukansu, gwargwadon ayyukan da suka yi na laifuffuka, to za a fito da su daga wuta a shigar da su aljanna. Wala yabqa illa daru tayyib al-mahd wa daru al-khabith al-mahd. Saboda haka babu abin da zai saura sai gidan mutumin da yake mai mutanen da suke masu tsafta tsantsa, ko kuma waɗanda suke ƙazantattu tsantsa. Waɗannan su za su yi saura kawai, su za su wanzu. To wannan kuma ita ce aƙida ta mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa usatul muwahhidin la yukhalladuna fi nar. Mun yadda, mun amince, mun yi imani cewa waɗanda suka saba wa Allah amma suna da tauhidi, ko an sa su wuta ba za su dawwama ba. Allah ta'ala daga ƙarshe zai fitar da su bi shafa'ati shafi'i da bi shafa'ati huwa rabbil alamin, ko dai masu ceto su cece su, ko kuma shi Ubangiji kansa ya cece su da rahamarsa. Saboda haka babu wani wanda yake yabqa fi nari wa fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, ce akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na imani a zuciyarsa, to ba zai zama wani a wuta ba. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna. Sabanin aqidar khawarij, waɗanda suke ganin cewa dukkan wani wanda ya saba wa Allah har ya mutu bai tuba ba ya daina, to wanda in ya shiga na farko tun a nan duniya ya zama kafiri, sannan kuma in ya mutu ya tafi Allah zai sa shi wuta tare da kafirai, ko ba zai taɓa fita ba har abada. Da aƙidar mu'tazila, wadda ita ma irin wannan ce, ba su kafirta shi a duniya ba, amma sun ce huwa bi manzilatin bainal manzilatayn, shi ba kafiri ba, shi ba mumini ba, nan tsaka tsakiya, amma in ya mutu zai shiga wuta kuma ya dawwama har abada. Dan suna ganin cewa yaya za a yi, suna cewa wannan shine adalci, shine abin da suke kira al'adl. Yana daga cikin aƙidunsu ko al'usulul khamsa na al-khawarij akwai al'adl. Al'adl shine wajabcin a saka ma duk wanda ya aikin ƙwarai, kuma ba wujub ba wanda Allah ya wajabta wa kansa, a'a, wanda suke ganin wajibi ne aqlan, ma'ana tilas ne Allah ta'ala ya shigar da wanda duk ya aikin ƙwarai aljanna, ba wai dan ya tilasta wa kansa ba, kamar yadda mu ahlus sunna muke cewa ya wajabta wa kansa. A'a, su suna ganin a hankalce ma wajibi ne a kansa, ko bai ce ya wajabta wa kansa ba, ya zama wajibi a kansa idan mutum ya yi aikin kirki ya sa shi aljanna. Sai in bai haka ba to ya zama azzalimi. Saboda haka tilas ne idan har zai kuɓuta daga zalunci to ya kai shi aljanna. Sannan dukkan wani wanda ya ba daidai ba tilas ne ya sa shi wuta. Mu a gurin mu ahlus sunna ba tilas ne a sa shi wuta ba. Akwai wasu abubuwan da za su iya zuwa a dalilin su Ubangiji ta Allah ya fi masa, kamar yadda a baya can Ibnu Taymiyya ya ishara zuwa ga wasu. To amma su a aqidar su wajibi ne, wannan tilas ne sai ya kai shi wuta, kuma in ya kai shi wuta bai dace ya tsamo shi ba, saboda in ya tsamo shi ya kai shi aljanna to ya daidaita shi da waɗanda su kuma suka yi ayyukan shiga aljanna din, to a nan ma bai adalci ba. Ya za a yi waɗancan sun yi aikin aljanna an kai su aljanna, wani kawai can ya gama sharholiyarsa a duniya kawai kuma a gan shi tsumul a cikin aljanna, suka ce kai ba za ta yiwu ba.
Don haka in ana son a kaɗai a sifanta Allah da adalci, sai an yadda a aƙidar Mu'tazila fa, sai an yadda cewa duk wanda ya shiga wuta babu fita. In aka yadda za fita, to ba a tabbatar da adalci ba. To kaga su a wajensu, mu a wajenmu, mu shiga aljanna falala ce. A wajenmu shiga aljanna falala ce, ba tilas ba ne ayyukan musu shigar da mu aljanna. Saboda idan lissafi za a yi, ba za mu iya biyan farashin ni'imomin da Allah ya mana ba, bare har a samu ranar da za ta saya mana aljanna. Da Allah ya yi ka yi baibaye ka da ni'imomi, in za a riƙa maka lissafi sallolinka da kake yi na nafila da na taɗawu'i, da azuminka na farilla da na na farilla, sallolinka na farilla da na taɗawu'i, da azuminka na farilla da na taɗawu'i, da sadaka ka ta wajibi, zakka da wacce take ta taɗawu'i, da dukkan ayyukan da za ka yi na ayyuka, a riƙa maka lissafi da ni'imomin da kake zuƙa kullum na Allah ta'ala, a ce ana aunawa kana biya. To ban sai da za a yi ka biya ni'imomin ba, ba za su biyu ba, ballantana har a samu saura rara da kuma aka je aljanna ka ce to Allah zan taya aljanna nawa ce zan biya, ba za ta yiwu ba. To ashe kaga falala ce kawai, falala ce kawai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana wacce take kankat, ya ce shi ma aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba. To in dai har manzo Allah zai ce aikinsa shi fa ba zai kai shi aljanna ba, to kuma wai dai ne wani babu mutazile ne ko ba khawariji zai ce shi yayi aikin da yafi na manzo Allah, shi zai tafi aljanna da wannan aiki? Ai babu shi, ko ya faɗa ƙarya yake yi. To saboda haka falalarsa ce za ta kai mu aljanna, falalarsa ce. Illa iyaka kawai komai ya sa masa sababi, ce kana so in yi maka falalan nan, to yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai in yi maka falala. Shi ne jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan ba'un din ce ba'ul sababiyya ce, ba ba'ul muqabala ba, ba ba'ul iwad ba. Akwai ba'ul mu'awada, ce ishtaraitu hadha bi hadha, wannan bi hadha da na sai kaza da kaza, wannan musanya ne. Shi wanda ka ba abin da ka ba shi yana jin eh daidai da abin da ya baka ne. Saboda haka wannan ba'ul din da take shiga, wannan ba'ul muqabala ce, ana ce mata ba'ul muqabala a larabci ko ba'ul mu'awada. To ba ita ce a cikin fadar Allah ta'ala jaza'an bima kanu ya'malun ba. Bima ɗin nan ba'ul sabab ce. Allah ta'ala ya sanya aikin ka sababin shigar ka aljanna, amma ba biyan kuɗin aljanna kai da aikin ba. To a nan da aqidar mu'tazila da aqidar ahlus sunna, wa yafi girmama Allah fi sabilillah? Ahlus sunna sun fi girmama Allah, sun fi bashi sifa ta ɗaukaka. To sannan shiga wuta kuma wannan adil ne. In ya shefa mutum cikin wuta, adalcin sai ya sa shi wuta, bai zalunce shi ba. Ubangiji ta'ala baya zaluntar kowa, inna Allah la yuzlimu an-nasa mithqala dharra, baya zaluntar kowa. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid wa ma rabbuka yuridu zulman lil ibad. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya zaluntar kowa. Abinda duk mutum ya gani na sakamako mara daɗi, shi ya jawo kansa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Wannan shine abin da Ubangiji ta'ala yake wa mutane mu'amala. Sai dai akwai wani abu baya ga falala kuma, Ubangiji ta'ala yana iya yin ihsani ga bawansa, ya ce ya yafe masa. To a ƙa'ida ta hankali ma, akan yaba mutum idan ya yi maka alkawari zai yi maka wani abu na kyautatawa ya cika, akan yabe shi da wannan. Idan ya yi maka in ya yi maka mugun alkawari zai yi maka wani abu na uquba ya fasa, akan yabi mutum da wannan. A ce da ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, amma ya janye. Ba a cewa ya saba alkawari. Mutumin da ya ce wane in bai biya ni bashi na ba sai na ɗaure shi, sai kuma kawai ya kwanta ya ga kai al'amarin fa yanzu al'amura sun yi tsanani fa, ba fa kamar da ba ne fa, yanzu abubuwa sun canza, na janye wannan ƙudurin nawa. To nan godiya za a yi ta masa. Ba wanda zai ce kai mutumin nan kajo yayi alkawari ya saba.
Ba da zai faɗi haka, yaban shi za a yi da wannan. Saboda haka kaga ko a hankali, wanda ya alkawari da kyakkyawan abu ya cika, ana yabansa. Wanda ya alkawari da mummunan abu ya bari, ana yabansa. Fa inni idza aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu la munjizu maw'idi wa la mukhlifu mi'adi wa munjizu maw'idi, la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Wannan mai wani mawaki ne yake kwarzanta kansa, ya ce ni idan na yi mummunan alkawari ko na yi mai daɗi, to nakan saba ma wanda ya mara daɗin, nakan saba wancan kuma in cika. Yaban kansa yake da wannan, kuma ba a taɓa cewa bai yabi kansa ba. To saboda haka Allah ta'ala ya fasa sa wanda ya cancanci wuta ya yi masa ihsani, ya kai shi abin nan, wannan ɗaukaka ce ga Allah ta'ala, karamci ne na Allah ta'ala, abin yabo ne, sifa ce ta yabo, ba sifa ce ta kushe ba, saɓanin yadda Mu'tazila suke ganin abin. Saboda haka su a gurin Mu'tazila gida biyu ne kawai, kuma kowanne aka shiga an shiga kenan. Haka nan a gurin Khawarij su ma gida biyu ne kawai, duk wanda aka shiga an shiga kenan, an shiga aljanna an shiga kenan, an shiga wuta an shiga kenan. To shine Ibn Qayyim nan yake cewa a'a, mu ahli sunna uku ne. Akwai wanda in an shiga an shiga aljanna, akwai wanda shi ba in an shiga an shiga, ita ce wutar kafirai. Akwai kowace in an shiga ana fita, ita ce wutar usatul muwahhidin.
قوله في الحديث: وأمركم فإذا صليتم فلا تلتفتوا، فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت. الالتفات المنهي عنه في الصلاة قسمان: أحدهما التفات القلب عن الله عز وجل إلى غير الله تعالى، والثاني التفات البصر، وكلاهما منهي عنه. ولا يزال الله مقبلا على عبده ما دام العبد مقبلا على صلاته، فإذا التفت بقلبه أو ببصره أعرض الله تعالى عنه. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن التفات الرجل في صلاته فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. وفي أثر آخر يقول الله تعالى: إلى خير مني، إلى خير مني. ومثل من يلتفت في صلاته ببصره أو بقلبه مثل رجل قد استدعاه السلطان فأوقفه بين يديه وأقبل يناديه ويخاطبه، وهو في خلال ذلك يلتفت عن السلطان يمينا وشمالا، أو قد انصرف قلبه عن السلطان فلا يفهم ما يخاطبه به، لأن قلبه ليس حاضرا معه.
فما ظن هذا الرجل؟
فما ظن هذا الرجل أن يفعل به السلطان؟ أفليس أقل المراتب في حقه أن ينصرف من بين يديه ممقوتا مبعدا وقد سقط من عينيه؟
Na'am, to yayi. Malam ya ce: wa qawluhu fil hadithi wa amurukum bis salati fa idza sallaytum fala taltafitu fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi fi salati ma lam yaltafit. Da fadarsa a cikin hadisin cewa amurukum bis salati, kuma ina umarta ku da sallah, fa idza sallaitum, don haka idan kuka yi sallah, in kuna sallah, fala taltafitu, kada ku yi waiwaye, fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi, domin Allah na kafa fuskar sa ga fuskar bawansa, fi salatihi, cikin sallarsa, ma lam yaltafit, matuƙar bai yi waiwaye ba. Mala ya ce al-iltifatul manhiyu anhu fi salati qismani, waiwayen da aka hana a sallah iri biyu ne. Ahaduhuma iltifatul qalbi an Allah azza wa jalla ila ghairi Allah ta'ala. Na farkon su waiwayen zuciya ga barin Allah ta'ala zuwa ga wani Allah ta'ala. Wathani, na biyu, iltifatul basar, waiwaye na gani na ido. Wa kilahuma manhiyun anhu, dukkaninsu an hana aikata su. Wato Annabi Yahya alayhi salam, cikin umarnin da Allah ya ce umarci Banu Isra'ila da shi, cewa amurukum bis salati, kuma na umarce ku da sallah. Wannan ta nuna al'ummar da ta gabata ita ma an umarce su da sallah.
Illa iyaka kowa da irin yadda aka sifanta yadda yake sallarsa, amma ba wai kawai wannan al'umma ce kawai aka umarta da sallah ba. Kamar Allah ta'ala yake faɗa dangane da Annabi Ibrahim, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Shi Allah ka sanya ni mai tsayar da sallah ni da zurriyata. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Kaga ce sallar da kake yi ita ce take hana ka, take sa ka ka hana mu mu bauta abin da muke. Kaga ya nuna yana sallah, suka faɗa masa haka. Annabi Isa, Annabi Musa alayhi salam cewa aqimis salata li dhikri, shi ka tsayar da sallah dan tunawa da ni. Kaga ya umarce shi da ya tsaye da sallah. Kaga yana Annabi Musa yana sallah. Annabi Isa wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa Allah ya min wasiya da sallah da zakka matuƙar ina da rai. To haka za mu yi ta ganin annabawa sun tsaye da sallah, ke nuna cewa sallah ba kawai shari'a ce ta wani al'umma ba, illa iyaka kuma kowa da yadda aka umarce shi yayi tashi prayer din. Ko? Eh, kowa da tashi. To mu tamu ita ta kowa cika da kamala. To yake cewa amurukum bis salati fa idza sallaitum fala taltafitu. Don haka in kuna sallah ka ku riƙa waiwaye, in kuna sallah ku daina waiwaye. Fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi 'abdihi fi salati ma lam yaltafit. Allah na kafa fuskarsa, wato yana fuskantar bawansa a sallarsa matuƙar bawan bai yi waiwaye ba. Tun nuna kenan da zarar yayi waiwaye to sai Ubangiji ta'ala ya watsar da shi kuma. To kaga babu riba kenan. To shine malam ya ce al-iltifatul manhiyu anhu fi salati qismani, waiwaye iri biyu ne a sallah. Waiwaye iri biyu ne a sallah. Akwai al-iltifatul al-ma'nawi, waiwayen da yake ba da gabar jiki ake yin sa ba, ba da gangar jiki ake yin sa ba, ana yin shi ne da zuciya, shine iltifatul qalb, zuciya ta waiwaya ta rabu da tunanin Ubangiji, da halarto abin da ke ciki na sallah, da halarto da arkan ɗin da bawa yake ciki na sallah, tsayuwa da karatunsa da addu'arsa da yake yi a sallah. Ya zama na kawai bakinsa ne yake motsi, amma zuciyar tana cin tana saƙe-saƙe, yana alwasawis wal af. To wannan shi kansa waiwaye ne. Wannan waiwayen dabɗinsa yana da wahala, wato bawa ya tsare zuciyarsa ta ƙi waiwayawa nan da can, sai dai kawai kowa yana yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya tattaro zuciyar guri guda, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, yana fusga shi ɗaya yana fusga, haka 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 suke ƙoƙarin, haka kowa yake wani gaba ɗaya zai saka wa shaiɗan ɗin. Kaga sallah ake yi amma gaba ɗaya tunaninsa baya kan sallar, saboda haka liman ma zai yi rafkanuwa bai san an yi ba, sai dai ji ana subhanallah, shi ma bai san meye dalili ba. Saboda hankalinsa baya kan liman ɗin, baya kan liman ɗin. To wannan bawaye bai iya bakin ƙoƙarinsa, iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya tattaro zuciyarsa, kada ya bari shaidan ya fisge zuciyar gaba ɗaya. Shi yasa za mu ga hadisin da zai kawo mana nan gaba. To wannan nau'i na farko kenan. Astani iltifatul basar, shine al-iltifatul hissi, wanda shi da gabar jiki za a yi shi, wato idan mutum ya riƙa walƙeta shi nan da can, ko yana juya kansa nan da can haka. To wannan makaruhi ne aslan a sallah. Idan ya gama gangar jikin gaba ɗaya ta bar alƙibla, to wannan zai ɓata sallah. Idan gangar jikinsa yana tsaye kyam amma kansa yana yin haka yana haka, to sallarsa tana nan, amma yana wato sassaƙe ladan sallarsa, yana zubarwa, yana zubar da ladan sallarsa ne da aikata haka. Sallarsa bata kai ga ɓacewa ba. Amma da gaba ɗaya zai juya ya bar alƙibla, ba kuma wani sabab, ba wata haja, To wannan sallarsa ta ɓaci, saboda fuskantar alƙibla a sallah rukuni ne min arkanis salah. Idan aka bar shi ba tare da wani uzuri na shari'a ba, to sallah ta ɓaci. An gane bambanci? To shi kansa iltifat alhissi, shi da ido ko da gani, mutum ya riƙa satar gani gabas da yamma, ko abin nan kudu da arewa, ko dama da hagu, akwai inda zai iya zama ya halatta idan ya zama akwai haja, akwai buƙata. Idan akwai buƙatar da za ta sa mutum yana sallah amma yana hangen damansa da hagunsa, idan akwai wannan buƙatar, to wani ya halatta. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a yaƙi ne, kamar yadda Abu Dawud ne rawaito hadisin da cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Sahal ibn al-Hanzaliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya aika wani ɗan leƙen asiri, ya aika wani ya harusu bin al-layl a cikin wasu duwatsu, ya riƙa gadi kada a fito musu ta nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana sallah kuma yana waiwayen wannan gurin duwatsun. Shi yasa Abu Dawud ya kashi a ƙarshe da ya kawo babin an-nazaru fi salah, sai kuma ya kawo babin ar-rukhsatu fi dhalika, cewa idan akwai buƙata, babu shakka wanda yake cikin halin yaƙi, to akwai buƙatar ya zama ya shiga taitayinsa. Allah ce khudhu hidrakum, yana daga cikin al-akhdhu bil hadar, ya zama in har ko sallah yake, ya zama yana kallon dama da hagunsa. Wannan babu komai. Mace ce ta aje yaron ta tana sallah, gudun kada yaron ne je ya shiga wani ko ya fada wani guri, sai take hangensa dama da hagu. Wannan ba a cewa ta yi makaruhi ko ita ma haja ce, haja ce ta sa ta yi haka. Eh, shi ma idan ya kasance akwai barayi kusa da shi, in ya zama akwai barayi kusa da shi, to kaga wannan shi ma ba za a ce ka haƙura a sace kayan ka ba. Amma in ya kulle kantinsa ya tafi masallaci, kaga ai kuma ba maganar yayi ta waiwaye waiwaye. Amma in kasa yayi ba masallaci yana sallah, to yanzu yadda dai duniyar nan ta ɓaci, kaga in aka kula cewa nutse yake tsa baya abin nan, kaga wannan yan jagaliyar da ke gurin za su riƙa amfani da wannan damar suna masa ɗauki ɗaya ɗaya. To idan akwai haja, wannan baya zama makaruhi. To shine mala yake cewa wakilahuma manhiyun anhu, dukkanin waɗannan nau'ukan waiwaye guda biyu, na zuciya da na gaba, na fuska na idanu, an hana. Wala yazalu Allahu muqbilan ala abdihi ma dama al-abdu muqbilan ala salatihi. Allah ba zai gushe ba mai fuskantar bawansa matuƙar bawa yana mai fuskanto sallarsa, yana fuskanto sallarsa da zuciyarsa da gaɓoɓinsa. Fa idza iltafata bi qalbihi aw basarihi a'rada Allah ta'ala anhu. Amma da zarar ya juya ya waiwaya da zuciyarsa ko da ganinsa, sai Ubangiji ta'ala ya kauce masa, shi ma ya rabu da shi. Wa qad su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an iltifati ar-rajuli fi salatihi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin mutum yayi waiwaye a sallarsa. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Wannan sata ce da shaydan yake sata daga cikin sallar bawa. Wato wani abu ne da shaydan yake sanewa, sata ta hanyar sane ko ta hanyar nahab, ya wabce daga cikin sallar bawa. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i da Musnad Imam Ahmad da littafai da dama. Wa fi atharin akhar, a cikin wani wata ruwayar, yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa ila khairin minni, ila khairin minni. Wato yayin da yake waiwayawa, ce kana waiwayen wanda ya fi na alkhairi ne, kana waiwayen wanda ya fi na alkhairi ne. To wannan an ruwaito shi marfu, wato zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hadisin Jabir ibn Abdullah, yana cikin Musnad al-Bazzar Wanda ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske. Sannan akwai ruwayar Abu Huraira, wanda ita ma ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske, ita ma tana cikin Musnadul Bazzar. Ruwaya ce ita ma mai rauni ƙwarai da gaske. Mai ɗan dama dama ita ce ruwayar Ata mursala, Ata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce mai ɗan dama dama, tana cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba da Musannaf na Abdurrazzaq, wanda ita kuma riwaya ce mursala. Saboda haka duka dai ruwayoyin ba wacce ta inganta, babu wacce ta inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka bai halatta bawa yana sallah ya riƙa waiwaye ba, ko da zuciyarsa ko da wato ko da gabarsa, wato da idansa. Yin haka yana rage masa daraja da mutuncin sallarsa, saboda akwai su'ul adabi ma Allah ta'ala a ciki, akwai rashin ladabi tare da Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya fuskanto ka, kai kuma kana kawar da kanka, kaga babu ladabi. Yayin da kake sallah, Ubangiji ne ke fuskantar ka, kana masa magana ne a lokacin da kake cikin sallah, shi ba yana magana da kai. To idan ya zamana yana fuskantar ka, kai kuma kana kakkawar da kanka, ko gaba ɗaya zuciyarka ba ta tare da wanda yake fuskanto ka, kaga ba girmamawa a ciki. Shine malam sai ba da misali, ya ce wa mathalu man yaltafitu fi salatihi bi basarihi aw bi qalbihi, ce misalin wanda yake sallah yana waiwaye ko da zuciyarsa ko da ganinsa. Yace mathalu rajulin qad istad'ahu sultan, ya ce misalin sa misalin mutumin da mai mulki ne ya kirawo shi, wani mai iko ya kirawo shi, fa awqafahu bayna yadayhi, ya tsayar da shi gabansa, wa aqbala yunadihi wa yukhatibuhu, ya riƙa kiransa yana masa magana. Wa huwa fi khilal dhalika yaltafitu an as-sultan yaminan wa shimalan, shi kuma a tsakanin lokacin da ake mai mulkin ke masa magana, shi kuma yana ta waiwaye, ya waiwaye dama, ya waiwaye hagu, gaba ɗaya ya ƙi ba da hankalinsa ga mai babban mutumin da yake magana da shi. Wa qadin sarafa qalbuhu an sultan, gaba ɗaya ma tunaninsa da hankalinsa da zuciyarsa ta bar shi wannan babban mutum, shi wannan mai mulki, baya ma kwata kwata baya ma fahimtar me yake gaya masa, ya bar shi kawai yana ta magana, yana magana, shi ya kalli dama ya kalli hagu, zuciyarsa ba tare da shi. Fala yafhamu ma yukhatibuhu bihi, bai san baya fahimtar ma abin da yake gaya masa. Li'anna qalbahu laysa hadiran ma'ahu, domin zuciyarsa ba ta tare da shi, zuciyarsa tana ce yana tare da wani abu daban. To sai mala ya ce fama zannu hadha ar-rajuli an yaf'ala bihi sultan, wannan da yake wannan gaban wani mai iko, me yake tsammanin mai ikon nan in ya fahimce shi ya masa? Yana ga zai kai labari? Ko kai ne ka kirawo ɗanka kuke magana da shi, amma kana magana da shi kawai yana kalli nan ya kalli nan, hankalinsa ba tare da kai, kai kaɗai bari kana ta jawabi, ko kawai yana chatting da wayarsa. To mai kake tsammanin za ka yi masa in ka gane haka? Malai ce afalaysa aqallul maratib fi haqqihi an yansarifa min bayni yadayhi mamqutan mub'adan wa qad saqata min aynayhi. Wato ashe ba mafi kankantar matakan da zai ɗauka a kansa ba, mutumin nan ya tafi, mai mulkin nan na fushi da shi, kuma daga lokacin ya nisanta shi da shi kenan, kuma ya mutuncinsa ya zube a idansa. Shine akalla abin da zai masa. Shi to na fahimci kai ba mai mutunci ba ne, baka san girman manya ba, saboda ka tafi ka bani guri. Shikenan daga lokacin ba zai ƙara mutunci a gurinsa ba, kuma ba zai ƙara jawo shi kusa ba har ya tsaya yana tattauna da shi. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zai masa, in ba a samu fusatacce ba da zai sa a masa duka ko ya sa a rufe shi, ko in ya ba shi wani abin sa yana amfani da shi ya ci a ƙwace. Wannan shi in bai masa wannan mafi karanci ya ce to shikenan ka tafi ka bani guri, ba ni ba kai, kuma mutuncin ka da nake gani har na jawo ka nake ma muke tattauna da kai na daina gani. Shine mafi ƙarancin abin da zai masa. To haka mai sallah fa yayin da yake gaba ga ubangijinsa, ubangijinsa yana fuskantar sa, shi kuma gaba ɗaya ya kwaiwaya nan ya kwaiwaya nan, kuma sannan zuciyar tashi gaba ɗaya ya ɗauke ta ya kai ta wani guri. Akwai girmama a cikin nan, babu su'ul adabi ma Allah, akwai munanan ladabi ga Allah ta'ala. To shine mala ya ce fa hadha al-musalli la yastawi wal hadir al-qalb al-muqbil ala Allah ta'ala fi salatihi.
Yace to wannan mai sallar ba zai taɓa zama daidai ba, ba za su taɓa yin daidai ba da wanda yake halarto da zuciyarsa, yake fuskantar Allah ta'ala a cikin sallarsa. Allazi qad ash'ara qalbahu 'azamata man huwa waqifun bayna yadayhi, wanda ya sanar da zuciyarsa girman wanda yake gabansa, wato ya karantar da zuciyarsa, ya sanar da ita cewa wannan da nake gabansa ba ƙarami ba ne a gurina, babba ne, shine Allah. Famtala qalbuhu min haibatihi, zuciyarsa ta cika da haibar Ubangiji. Wa dhallat unuquhu lahu, wuyansa ta kaskanta ga Allah ta'ala. Wastahya min rabbih an yuqbila ala ghairihi, ya ji kunyar Ubangiji a ce yau ya fuskanci wani ba shi ba. Saboda haka zuciyarsa ta cika da ganin haibar Allah kuma ya fuskanci Allah ta'ala. Wastahya min rabbih ta'ala an yuqbila ala ghairi aw yaltafita anhu, yaji kunyar a ce ya fuskanci wani Allah ko kuma ya juya ya waiwaya ya bar ubangijinsa. Wa baina salataihima kama qala Hassan, to sallar wancan da yake ta waiwaye waiwaye kuma zuciyarsa ba ta tare da Allah ta'ala, ba ta tare da sallarsa, da sallar wannan da shi kuma yake halarto da zuciyarsa gaba ga Allah ta'ala, yake jin girman Allah ta'ala a zuciyarsa yayin da yake sallah. Tazarar da ke tsakanin sallar su biyu ɗin nan, kama qala Hassan ibn Atiyya, kamar yadda babban tabi'i ɗin nan Hassan ibn Atiyya, tabi'i ne daga cikin tabi'an Sham, yake cewa innar rajulaini la yakunani fi salati alwahidati, ci za a iya samun mutane biyu su shiga sallah ɗaya, wato suna sallah a masallaci ɗaya, a bayan liman ɗaya, lokaci ɗaya, ta da sallar magariba ko sallar isha'i, dukkan su ga su a sahun farko, daga su sai liman, suna bin shi, amma kuma tazarar da take tsakaninsu, wa inna ma bainahuma min al-fadl kama baina as-sama'i wal ard, amma tazarar ladar da ke tsakanin ta wannan da ta wannan kamar tazarar da take tsakanin sama da ƙasa. In ka duba surar sallar iri ɗaya ce a zahiri, amma me ya bambanta su daga can zuciya? Wannan zuciyarsa cike take da haiba da halarto sallar, wancan kuma zuciyarsa cike take da wasuwasi da tunani da shagala. To wannan abin da yake cikin zuciyar shi ya raba su, ba tsayuwar ba, ba ruku'un ba, ba sujadar ba. Tunda yadda wannan ya tsaya haka wanda ya tsaya, tunda ai ba liman ɗaya suke, ba maganar wanda ya tsawaita karatu wanda ya gajarta, duk a cikin motar liman suke, sai inda ya tsaya da su. Sannan aka tashi ruku'u tare za su yi, sannan ba wanda ya sai dago sai liman ya dago, duk tare za su dago. To kaga a zahiri duk abu iri ɗaya suke yi, ba wanda zai ce yayi wa ɗaya tazara. To amma kuma gashi tazarar sallar tasu, ko ta ɗaya ma ta zama ma gaba ɗaya ba a karɓa ba ma, saboda yayi abin da sallar tashi ta ɓaci. Ashe kaga tasirin zuciya ga aikin sallah ba ƙarami ba ne. Tasirin nutsuwar zuciya a cikin aikin sallah babban abu ne. Ake son mutum ya shiga sallah da zuciya wacce take cike da nutsuwa. Shi yasa kaga shari'a duk ta hana wasu abubuwa da su shagaltar da kai yayin da za ka yi sallah. Kar ka yi sallah kana jin yunwa, ga kuma abinci an kawo, aka ce fara ka ci abincin, saboda mai? Saboda sallah ka ta samu kamala. Kar ka yi sallah kana fitsari ko baya haya ta matsiya matse ka, saboda haka za ka kawai ka yi birin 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 ka je ka gama, ba nutsuwa za ka yi ta. Kakka yi sallah a gabanka da wani abu da yake ɗaukan hankali, hotuna, ko ka yi sallah gurin da ake hayaniya da saututtuka da za su riƙa jan hankalinka. Duk wannan zai yi tasiri ga zuciyarka, sallah ka sai ta motsewa. Saboda haka sai gashi ka ga yi sallah amma kuma ba ta taka kara ba, ta zama wata sallar a zo a gani ba. Ake so a samu ka yi sallah a gushe. Yasa wato shari'a ta karhanta ƙawata masallaci, a yi ado rankacam a cikin masallaci ba daidai ba ne a shari'a. Ko da ka gani a Madina ko a Makka, ba a ce a yi haka ba. Eh, yana tashyi'ul masajid. Yanzu kaga shi yasa mutanenmu na ƙauye in suka je ba sa iya sallah mai daman can ya sallah take. Wato Yaya lafiyar mahaukaci bare yayi hauka? Yaya lafiyar me ake cewa? Eh, kura bare ta yi hauka. Daman can ya ake sallar, ga ta nan dai, sai kuma aka je wannan gurin. Shi yasa duk wanda ya je zai ga yadda mutanenmu, wallahi abin ba kyan gani, waiwaye dai ba magana. Kaga mutum yana sallah yana kallon fitila a sama, yana sallah, duk wani Balarabe in ya wuce sai ya juya wa kai kai shi. Wanda daga cikin malamanmu yake cewa shi yana tsammanin ko 'yan Afirka saboda ana goya su ne yasa suke waiwaye a sallah, ko saboda iyayenmu in sun goya mu kanmu haka yake. Ya ce to yana tsammanin ko shi ya sa mu waiwaye a sallah. Da ya shi ya ce shi bai gama su waiwaye a sallah ba irin 'yan Afirka, kuma kasan mu muke goyo, sai yake haɗa abin wai ko goyon da iyayenmu suke yi mana ne, kanmu ya saba juya ba ya tsayawa haka. To ba haka ba ne, ba ya da alaka da goyo, ba ya da alaka da goyo. To yaushe rabanka da goyo? Eh, ai ya ce a ce ka manta. To kaga wannan zai nuna maka hikimar da ta sa shari'a ta ce to kada a ƙawata masallaci, saboda in kuna ganin wasu abubuwa ne wanda an saba ganin su. Yanzu wani wannan fanka sai ta hana shi nutsuwa a sallah, wannan fanka, saboda shi bai taba ganin ta ba. To amma yanzu ta zama lalura, yanzu da kokin nan duk da ana waje sai a bar mai jan baki a ce zafi ciki zafi. To shine malam ya ce وذلك أن أحدهما مقبل بقلبه على الله عز وجل والآخر ساهن غافل. Ce haka ya faru ne, tazarar ta faru ne saboda ɗayansu ya fuskanci Allah da zuciyarsa, ɗaya kuma ya rabkana, ya gafala, saboda haka zuciyarsa ba ta halarce. فإذا أقبل العبد على مخلوق مثله وبينه وبينه حجاب لم يكن إقبالا ولا تقريبا، فما الظن بالخالق عز وجل؟ Da a ce bawa zai fuskanci wani mahaluki irinsa, amma tsakaninsa da shi akwai shamaki, to wannan ba a cewa ya fuskance shi, ko a ce wancan bawan ya, ko a ce wannan mahalukin ya kusanto da shi. Wato da a ce ka samu fuskantar wani babban mutum, amma fa shi yana cikin ɗakin, kai kana waje, katanga ta raba ku, amma kuma da za a fasa katangar kai ne a bayansa, za ka je kana alfahari da wannan? Wannan bai zama kusanci ba, saboda wani shamaki ya raba ku. Inda zai zama kusanci a ce kana ganin shi yana ganin ka, ka yi masa magana ya je ya maka magana ka ji. Amma in ya zama na wani katanga ta raba ku, to duk yadda ka matso bai ka zama mai fuskantarsa ba, shi ma bai zama mai fuskantar ka ba, bai ka zama makusanci gare shi ba, shi ma bai zama makusanci gare ka ba, sai wannan shamaki ya kau daga tsakaninku. To idan wannan tsakaninka ne da mahaluki, fa ma zannuka bil khaliqi azza wa jalla, me tsammaninka da wanda yake mahaliccinka? To shine malam zai fasa wannan maganar. Wane ne hijabin da yake shiga tsakaninmu da Allah? Shine wannan waswasi da tunani da waye da waye da yake cika zuciya. To shamaki yake zama tsakaninmu da Ubangiji. Saboda haka ko da muna jin mun fuskanci Allah, to ban fuskance shi ba, saboda wannan tunanin da waswasin ya yi yawa, ya yi kauri, har ya rufe tsakaninmu, ya shiga tsakaninmu da Ubangiji. Saboda haka wannan kusancin da ake samu tsakanin masallaci da wanda yake da Ubangijinsa ba za mu same shi ba. Shi yasa maganar sallah da ake ta maganar girmanta da girman sha'aninta da amfaninta ga bawa, sai fa ta zamana ta samu irin wannan sinadaran. To a lokacin ne shi kansa mai ita, mai yinta, zai riƙa jin amfaninta a tare da shi a rayuwarsa. Amma idan irin wannan sinadaran da ake ambata babu su a cikin sallah, to sallah sai zama fankoci. Ibn al-Qayyim a cikin maganganunsa nan gaba duk zai kawo mana abubuwa da za su ƙara fayyace mana wannan ma'anar, don mu fahimci yadda sallar da ake buƙatar mu yi yadda take, kuma mu kwatanta da yadda mu muke sallah a yanzu, hakan muke ji ko ba hakan muke ji ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.